To wannan kuma ya ce assalamu alaikum daga ɗaliban Darul Hadis. Malam, don Allah a taimaka mana a amsa mana wannan tambayoyin. Mun san cewa Sheikh Abdulaziz bin Baz ya hana mata tuka mota, amma mutane har wasu daga cikin almajiran Darul Hadith su ma suna koya wa matansu mota. To amma mun tambaye su hujja, sai suka ce mana mu tambaye ka, za ka ba mu amsa. Daga Yusuf da Musa Tarauni. To wai ya halatta mace ta tuka mota ko bai halatta ba? Eh? To ya halatta ko bai halatta ba? Eh? To suwa suka ce bai halatta ba? Mecece hujja?
Hujja, saboda annabi ya hana mace ta yi tafiya wuni, kwana da wuni sai da muharraminta. Amma a mota a cikin awa ɗaya za ta yi wannan ko tafiya.
A to wai hujja ita ce manzo Allah ce kar mace ta yi tafiyar da ya kai yini, kwana da yini, sai tana tare da muharraminta. To amma tana tuƙi mota za ta yi mai?
Cikin awa ɗaya za ta yi wannan tafiya.
To in tana tafi ita da muharraminta, ita ke jan motar ba? Eh? In ta ɗauki mijinta ko ɗanta muharraminta amma ita ke jan motar, ya halatta ko bai halatta? Ya halatta. To wanda suka ce ya halatta, mecece hujja?
Ya halatta malam.
Mecece hujja?
Asali daman na shari'a halal ne, wanda ya ce bai halatta ba shi zai kawo hujja.
Ya kawo hujja amma ya janye. Ya kawo hujja amma ko ya janye hujja. Hujja dalilin da suka kawo shi shekun ba suna duba ne maslaha. In suka ga wata barna, in aka samu barna sai su ce kaza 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 bai halatta ba ko a dakata. Amma duk tattaunawa hujjar da suka kafa, wai in mace ta ɗauki mota tana ja za ta je ta yi fasadi, za ta je ta yi barna, to shine sai wani suka ce in dai wannan shine illa da za a hana ta, to maza da suke ɗaukar mota su je suna yawo kan titi suna barna, su ma sai a hana su. In dai wannan illa ita ce, to namiji ma in zai ɗauki mota ya je ya barna, shi ma haramun ke ne. Mun gane ko? To bincike za a je a yi, shi ke sai a je a bincike kafin sati mai zuwa kowa ya kawo hujjarsa ko ya halatta mace ta tuka mota ko bai halatta ba. Shi kenan. To karatun da muka tashi shekaran jiya, dalatul mu'mini harakun nar. Wai da na ɗauko maganan ashe ban karasa karanta littafin ba, sai aka tsallaka ko aka faɗi wani abu yana ciki ta nake na karanta ne. Yace ai anna dalatul mu'min idza akhadhaha insanun liyatamallakaha addathu ila an-nar. Wai abin dan wankan ya bata kamar rakumansa kamar kaza kaza, sai ka je ka tsinta don ka mallaka ba don ka je ka ci ya tarko ka bayar ba, to wannan zai zama maka sababi sanadiyar shiga wuta. Shikenan an fahimci hadisin dalatul mu'min harakun nar ne, bataccen abu na mu'mini wanda ya tsinta don ya mallaka ba da izini ba zai zama mishi sababin shiga wuta, ma'ana laifi ne kenan ko. To Bismillahir rahmanir rahim. Abwabul birri wasila, babukan nagarta, kyautatawa da sadar da zumunci. Albirru wattaqwa kalimatani idza ijtama'ata iftarakata wa idza iftarakata. In aka ce albirru ya shiga, albirru wattaqwa duk sun shiga ciki. In an ce attaqwa, albirru wattaqwa sun shiga ciki. Amma aka ce albirru sa'an aka ce attaqwa, sai albirru ya ɗauki ma'ana, attaqwa kuma ta ɗauki ma'ana. Mun gane ko? Shine ce qala fi nihaya, an-nihaya fi gharib al-hadith, hadith ibn Athir, ya ce albirru bil kasri al-ihsan, ay kyautatawa, mutum kyautata ma iyayensa, ya kyautata ma iyalansa, ya kyautata wa al'ummarsa. Wa huwa fi haqqil walidaini wa haqqil aqrabina min al-ahli ضد العقوق، وهو الإساءة إليهم والتضييع لحقهم. Yace aka ce birrul walidaini, Ka kyautata ma iyayenka, kai musu nagarta da matanka da 'ya'yanka. Babu ma ja'a fi birril walidaini, babin da ya zo na yi ma iyaye nagarta, a kyautata musu, a yi musu biyayya. قال حدثنا بندار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا بهز بن حكيم قال حدثني أبي عن جدي قال قلت يا رسول الله. Yace nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man abar, wa zan yi ma biyayya, wa ya fi cancanta na yi ma nagarta, na yi ma ihsani, na yi masa biyayya? Qala, sai manzon Allah ya ce ummaka, mahaifiyarka. Qala, ya ce qultu, sai na sake fadar cewa summa man, sa'annan bayan na yi ma iya mahaifiyata nagarta da biyayya da alheri da ihsani, sai kuma wa? Qala ummaka, manzo Allah ce har yanzu dai mahaifiyar taka. Qala qultu thumma man, ya ce sai na sake fadar kuma bayan haka na yi ma uwata su, na yi ma mahaifiyata su ɗaya, na yi mata sau biyu, sai kuma wa? Qala ummaka, manzo Allah ce har yanzu dai uwar taka, mahaifiyarka. So nawa kenan? Qala qultu thumma man, sa'annan nace sa'annan kuma sai wa? Qala thumma abaka thumma al-aqraba fal aqrab, sa'annan mahaifinka, sa'annan mafi kusanci gare ka, matanka, ƴaƴanka, goggonka, kawunka, baffanka, sa'annan wa'annan du'a musu nagarta. Mun gane ko? To wannan hadisi wa fil babi an Abi Hurairata wa Abdullah ibn Amr wa Aisha wa Abi Darda wa Bahz ibn Hakim, huwa Bahz ibn Hakim huwa ibn Muawiya ibn Haida al-Kushairi, wa hadha hadithun hasan. وقد تكلم شعبة في بهز بن حكيم وهو ثقة عند أهل الحديث، وروى عنه معمر وسفيان الثوري وحماد بن سلمة وغير واحد من الأئمة. Wannan hadisin aka karanta, me ake fama, me za mu iya istinbati a ciki? Ma'ana hakkin uwa da hakkin uba, wanne ne yafi ƙarfi akan da? Na me? Na uwa. So nawa? So uku. Sa'an nan aka ce summa abaka. Sa'an nan to haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tarbiyyantar da su. Mahaifiyarka da mahaifinka, komin jahilcin su, komin talaucin su, komin rashin gatan su, sun fi maka kowa a duniyar nan. Har malamin ka, har shehun ka, wallahi mahaifiyarka ta fi daraja akan ka, kan malamin kowa ne. Mun gane? Saboda hakkin da take da shi a kanka. Mun gane ko? Hakkin iyaye. Saboda wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, gashi ni ma na girman, na da iyali, ina da kaza, amma ubana yana son ya ɗebe dukiyata, yaya zan yi? Sai manzo Allah ce je ka taho da mahaifin naka. Sai ya je ya taho da mahaifin nasa ko? Cikin Buhari mun karanta to, amma yanzu tunda an shigo babul birri sai kuma a dan karanta kissan, tana nuna ma ɗa hakkin iyayensa akan shi. Hadisi ne ce sai manzo Allah ce anta wa maluka li abika. Ibnu Majah ya rawaito. Wani ne yazo ya ce an Jabirin anna rajulan qala ya Rasulullahi inna li malan wa waladan, ina da iya, ina da dukiya, ina da ƴaƴa, wa inna abi yuridu an yajtaha mali, mahaifina na so ya ɗebe dukiyata. Faqala wa zakarahu wa kaza akhrajahu min hadha alwajhi at-Tahawi wa Baqi bin Makhlad, har zuwa ƙarshen waɗanda suka rawaito. Faqala ya Rasulullahi inna abi akhadha mali. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam izhab fa'tini bi abika. Sai manzo Allah ce kaje ku taho kai da mahaifinka. Fa nazala Jibrilu ala annabi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai malaika Jibrilu ya sauko da wahayi yace inna Allah azza wa jalla yuqri'uka salam wa yaqulu laka. Jibrilu ya ce Allah madaukakin sarki yana gaishe ka ya manzon Allah, kuma yana faɗa maka cewa idza jaa ash-shaykhu fasalhu an shay'in qalahu fi nafsihi ma sami'atuhu udhunahu. Yace wannan tsohon in yazo ka tambaye shi akwai wani abu da ya riya cikin zuciyarsa, akwai wani abu da ya faɗa cikin zuciyarsa, kunnensa ma bata ji ba. Falamma jaa ash-shaykhu qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ma balu ibnuka yashkuka. Sai manzo Allah ce yaya aka yi ne ga ɗanka ya kawo karanka, turidu an ta'khudha malan, yace kana son ka ɗebe dukiyarsa. Qala, sai ce manzo Allah salhu ya Rasulullahi, ka tambaye shi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan da ya ce zan ɗauki dukiyarsa, hal anfaqtuhu illa ala ihda ammatihi, kudin san na karba waye zan ciyar da? Zan ciyar da gungunne sa ne, kawunnensa da baffanninsa, sa'annan da ni kaina da na haife shi. Ai ba wani abu zan yi ba, zan je gina gida bane, ba zan je, a'a.
Abinda na dukiyarsa da zan ɗauka zan ciyar da baffanninsa ne, kawunninsa, gwaggwanninsa, ya duk waɗannan da ni kaina da na haife shi. Aw khalatihi aw ala nafsi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, da'ana min hadha. Yace mun gama wannan, mun fahimce ka, mun ji. Akhbirni an shay'in qultahu fi nafsika ma sami'atu udhnaka. Ka bani labarin abin da kafin ka zo nan akwai wani abin da ka shirya ka faɗa cikin zuciyarka, kunnen ka ma bai ji wannan abin ba. Fa qala shaykh, sai wannan tsohon ya ce, wallahi ya rasulullahi ma yazalu Allah yaziduna bika yaqinan. Yace har yanzu dai Allah yana kara mana yakini daga kai, duk abin da kai wani abu sai mun kara yakini cewa kai manzon Allah ne. Yace tabbas laqad qultu fi nafsi shay'an ma sami'atuhu udhnaya. Yace tabbas na faɗi wani abu a cikin zuciyata, kunne na ma bai ji abin da na faɗa ba, bai san abin da na faɗa ba. Fa qala qul, sai manzo Allah ce ka faɗi wannan abin da ka faɗa, wa ana asma'u, faɗa zan ji. Wa qala, sai ce qultu, sai dattijon ya ce, tsohon ya ce, abin da na faɗa waƙa ne, takaici ne ya same ni, shine na yi waɗansu wake wakoki wake a cikin zuciyata ko zan ɗan huce takaici. Me ya faɗa? Sai ce ghazautuka mauludan wa mintuka yafi'an aw wa manantuka yafi'an tu'allu bima ajni alayka wa tanhal idza laylatun dhafatka bis-suqmi lam abid lisuqmika illa sahiran atamalmal ka'anni ana al-matruku dunaka billadhi turidta bihi duni fa aynayya tahmil takhafu ar-rada nafsi alayka wa innaha lata'lamu anna al-mauta waqtun mu'ajjal falamma balagta as-sinna wal ghayata allati ilayha mada ma kuntu fika u'ammilu ja'alta jazai ghilzatan wa fadhadhatan ka'annaka antal mun'imul mutafaddil falaitaka idh lam tar'a haqqa ubuwati fa'alta kama al-jaru al-mujawiru yaf'alu تراه معدا للخلاف كأنه يرد على أهل الصواب برد على أهل الصواب موكل. Yace ya manzo Allah, abubuwan da na faɗa ke, ya ce gazautuka mauludan, kai wannan dan yaro na haife ka, ina ci da kai tun kana dan ƙarami har ka zo kuma ka girma, ina baka lokacin da ka data, ina baka, ina ma karamci. Idza lailatun dafatka bisuqmi lam abid, duk sa'an da ka kamu da zazzaɓi baka yi bacci ba, ni ma bana bacci, lisuqmika, saboda zazzaɓin da ya kama ka, illa sahiran atamalmalu, sai a same ni bana iya bacci, na juya nan, na juya nan, na tallabo ka, na ɗauke ka, na yi ma duk yadda zai kai ka ji sauƙi, ka ce ni ne ke cikin rashin lafiya. Ka anni anal matruku dunaka billazi turikta bihi duni fa ainayya, ya ce ka ce ni ne aka saukan ma rashin lafiyan ba kai ba, idanuwa na su rinka fitan kwalla da hawaye, na ga baka jin daɗi, na ga halin da kake ciki. Takhafu rada nafsi alaika, ya ce zuciyata tana jin tsoron kada ka mutu, wa inna halata alamu, alhalin kasancewa ko raina zuciyata ta san cewa annal mauta waqtun mu'ajjal, ta san cewa mutuwa lokaci ne da aka yanke masa, abu ne da aka yanke masa lokaci, in mutuwa in lokacin ya zo ba yadda za a yi a hana mutuwa, amma duk da shi sai ga hankali na baya kwanciya, ba na son ka mutu, ba na son ka riga ni mutuwa. Duk waɗannan abubuwa ina yi saboda tausaya maka da yi ma nagarta da yi ma ihsani, har lokacin da ka zo ka girma, ka gama university, ka samu certificate, ka samu aiki, ka zama fitaccen ɗan kasuwa, ka zama minista, ka samu, ka hau, ka kai inda ake so. Falamma balagta sinna wal ghayata allati ilayha madama kuntu fika u'ammilu, da ka zo ka girma, ka kawo ƙarfi, ka kudance, ka zama shugaba, ka samu ɗaukaka, ka samu komai baki ɗaya, abin da nake buƙata kenan. Ja'alta jaza'i ghilzatan wa fadhadatan, sakayyar da zaka yi min sai tsawatawa, sai tsanantawa, sai wulakanci, sai kaskanci. Ka annaka antal mun'imul mutafaddil, ka ce kai ne kake min ni'ima, kai ke bani yadda abin da ne maka ɗin nan, sai ka ce kai min wannan, kuma yanzu kana tsawatawa, ka manta da duk alherin da na yi maka. Sai ya ce falaitaka, ina ma da a ce lokacin da kaga ba za ka iya kiyaye hakkina na ubanka ba ko uwarka, kai min mu'amala yadda makota ke yi ma juna mu'amala mana. Ba makoci an ce lallai ne kyautata ma makocinsa ba. In kana ganin ni ubanka ban isa ka girmama ni da ubantaka ba, to ai makoci na da haƙƙi kan makoci, ka girmama, ka kai min ihsani mana akan makotaka.
Falaitaka in lam tar'a haqqa ubuwati fa'alta kamal jarul mujawir yaf'alu tarahu wa shabbahtani bismil mufannad ra'yuhu wa fi ra'yika at-tafnidu law kunta taqil. Wa shabbahtani, ka kamanta ni, bismil mufannad ra'yuhu, ka ce wanda yake ra'ayinsa ko ƙarya ne ko ba daidai ba ne. Wa shabbahtani bismil mufannad ra'yuhu, sa'an nan sai ce wa fi ra'yika tafnidu law kunta taqil. Da kana da hankali, wannan ra'ayin naka shine lalataccen ra'ayi. Tarahu mu'iddan lil khilafi ka annahu, sai ka gan shi a shirye ya zazzaro idanu zai jayayya da mahaifinsa. Bi raddin ala ahli sawabi muwakkalu, ka ce shi an ce zo yi mutane raddi ne, ka ce katibul adli ne, ka ce wanda yake an zabo shi ne ya zo yana zai zauna shi da mahaifinsa ko mahaifiyarsa, abin da yake musu kenan. To shine waɗannan waƙoƙin kenan. Qala fa hina idhin akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bi talabibi, da ya faɗi waɗannan waƙoƙi sai manzo Allah ya kama yaron nasa, ya kama ya ce gashi je ka, anta wa maluka li abika.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba da lada.
Allah gafarta malam.
Yace
Wannan yana nuna cewa kenan misalin yaro idan ya samu kuɗin aikin haji zai iya biya mahaifinsa ko mahaifiyarsa su tafi kafin shi ya tafi.
In yi haka ya babu.
Tunda dai dukiyar an ce tasa ce ko an ta huwa maluhu li abihi.
Eh, da kai da dukiyarka duk mallaka wane ne? Kai mallaka wane? Mahaifinka. Duk abin da ke ƙarƙashin ka kuma mallakan mahaifinka. Yasa aka ce ai ba za ka bashi zakka ba, saboda me? Shi mawadaci ne da wadata. Ba haka ba ne? Yasa aka ce ba za ka bashi da me? Dan me za ka bashi zakka? Sai ka ce dai talaka ne bashi da kuɗi. Ai kuɗin shi shine kuɗin ka. In kana da wadata yana da wadata. Ba haka ba ne? Amin. Babu ya ce wani babi. Wannan hadisi ya karanta da mu cewa haƙƙin uwa na da ƙarfi akan ɗa. قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن المسعودي عن الوليد بن العيزار عن أبي عمرو الشيباني عن ابن مسعود قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت. An karbo daga Ibn Mas'ud ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdalu, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne yafi? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu limiqatiha, yin sallah a cikin lokacinta. Qultu, sa'an nan sai nace thumma madha ya Rasulullahi, sa'an nan kuma bayan ai sallah a cikin lokacinta menene wani aiki kuma yafi? Qala, sai manzo Allah ce birrul walidaini, yi ma iyaye biyayya da nagarta da ihsani. Qala, ya ce qultu, sai na sake fadar cewa thumma madha ya Rasulullahi, bayan an yi sallah a cikin lokaci aka yi ma iyaye biyayya sai kuma me? Qala al jihadu fi sabilillah, jihadi a cikin yaƙin ta da addinin Allah. Thumma sakata anni, sa'an nan sai manzo Allah ya shiru, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi da Mas'ud ya ce walau istazattuhu lazada, da a ce na tambaye shi na ci gaba da sa'an nan me, sa'an nan me, da manzo Allah ya ta kara mi, ya ta faɗa mi, ya ta faɗa mi. To wannan hadisi ya ce ayyul a'mali afdalu, sai ce as-salatu fi waqtiha. To shine dalilin da wasu malamai suka ce shin kiyaye lokaci shine yafi muhimmanci ko kuwa a'a kiyaye tsarki da alwala? Wani suka ce ai kiyaye lokaci shine yafi muhimmanci. To akan haka in kana cikin jirgi ko kana cikin wani hali da ba za ka samu ka sauka kai sallah ba, in ka ce kuma sai jirgi ya kai tasha lokacin sallah zai wuce, suka ce sai kai alwala kai sallah cikin jirgi. To yaya za a yi huskanci gabas? Yaya za suka ce ai huskantar gabas da tsayuwa da komai wa rukuni ne, amma suka ce indal kudura, in za a iya, in ba za a iya ba wannan rukunan ya sauka, sai fattakullaha mastata. Mun gane ko? To shine suka ce ai sai a kiyaye lokaci ya fi kiyaye tsarki, da lokaci da tsarki duk sharuɗa ne cikin sharuɗan sallah. To amma sai ai su malamai suka rinjayar da lokaci, saboda suka kafa hujja da a ce jinkirta sallah abu ne da shari'a ta ba da izini, da a lokacin da ake yaƙi ba za a ce su yi salatul khawf ba, sai a ce su dakata in sun gama su yi sallah. Suka ce ashe su sun fi larura su ma ta fi naka, kai da kake kwanci kan gadon asibiti, ko kai da ke cikin jirgin sama, ko kai da ke cikin mota za ku Lagos, Inyamurai suka ce ba za su tsaya ba, in lokaci zai fita In kana da alwala ka sai ka yi kana imani. In akwai zaure cikin motar ko jirgin, kai alwala kai sallah ta yi. In babu hali, a zaune za ka yi kana imani, sallar ka ta yi, saboda kana gudun fitar lokaci. Mun gane ko? Sa'an nan bayan Allah ya kaddamar da haƙƙinsa, as-salatu fi waqtiha, wa fi riwayati as-salatu li miqatiha. Mun gane ko? Sa'an nan sai ya kawo haƙƙin iyaye guda biyu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Sai ce me? Wa bil walidayni ihsana. Duk wanda ya yaudare ka ya ce shi ya fi maka iyayenka, shine wani, shine wani, ya yaudare ka. Allah madaukakin sarki yana in ya kawo haƙƙinsa na biyu sai ka haƙƙin iyaye, saboda darajar haƙƙi, tsananin muhimmancin haƙƙin iyaye a kanta, sawa'an mahaifiyarka ce ko mahaifinka. Sa'an nan jihadi, jihadi ne mataki na uku. To sai malamai suka ce wa'annan tambayoyi sun zo an yi ma manzo Allah tambaya. Manzo Allah yana kallo sai ya kalli lokacin da ake ciki, halin da ake ciki, ko wanda ya tambaya. Kamar yanzu duk malami kwararre in an tambaye shi, ya malam, ina da dukiya, ina son yi aikin alkhairi, ko in je umra, na taba yin umra, ko na kai wa'insu umra sun taba yi, menene kaga ya kamata na yi da dukiyar? Sai a ce ka je ka ci da makotanka, je ka ci da waɗanda ba su da hali, ka ɗabi makotanka gida ɗaya, biyu, uku, hudu zuwa 10 nan, 10 nan, mutum 40. Maimakon kai mutane umra, ka je ka ba su abincin da za su shekara. Mun gane ko? In an tambaya ayyul a'mali khair, sai a ce ka fitar da zakkar dukiyarka, ka duba makociyarka ko makocinka, a samu musu abincin wata 6, wannan a samu mai wata 3, ko a bashi jari ya je yana kasuwanci, yana sana'a, shi ma ya zama yana da hali da zai taimaka ma iyalansa. Sai a ce ya fi maka. Ce duk da cewa za shi maka ya tawafi ya menene, aka ce wannan ya fi muhimmanci yanzu, don wanda ya taba zuwa ya umra ko haji, daga bayan nan duk zuwan da zai yi nafila ce. Wannan kuma in ka ɗauki ka nemi makocinka ko talaka ka bashi abincin wata 6 ko shekara, ka yaye mai takaici da bakin ciki. Manzo Allah ce man farraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye ma wani musulmi takaici ko bakin ciki ko talauci a cikin duniyan nan, ko da awa ɗaya ne, ranar lahira sai an zo mutane na cikin tsanani, sai Allah ya ce ka taba yi ma wani kaza alfarma duniya yana cikin hali, ka yaye masa, je ka kai ma an gafarta maka, je ka shiga aljanna.
Ba lada.